إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, khutubar mu ta yau za ta yi tsokaci game da wannan musiba, wannan annoba ta corona wadda Allah ya jarabci duniya da ita, da kuma fahimtar da mutane suka wa wannan annoba ta corona. A wannan a gwargwadon fahimta ta, wannan fahimtar da mutane da kuma yadda ko rashin yadda, mutane sun kasu gida uku game da wannan fahimta ta wannan rashin lafiya ko annoba ta corona. Ɓangare na ɗaya su ne waɗanda suka wuce gona da iri, suka wuce iyaka wajen musunta cewa gaba ɗaya wannan annoba babu ta, ƙarya ce, duk abin da ake faɗa maganganu ne na banza, ba haka ba ne, don haka makirci ne kawai na kaza da kaza da sauransu. Wannan ɓangare ɗin na farko, za ka ga a ko da yaushe duk abin da aka kawo da na ƙarya da na gaskiya za su ƙaryata shi, ba su yadda da duk matakan da aka ce a ɗauka ba na kariya daga wannan cuta ɗin ta rashin lafiya ko kuma annoba ta corona. Sai kuma ɓangare na biyu su ne waɗanda su kuma kishiyarsu, su kuma waɗanda su ma suka wuce gona da iri ta wani ɓangare, ta yadda da wannan abubuwan duk da aka faɗa, da abubuwan da aka faɗa na gaskiya da na ƙarya, da abubuwan da aka ce gaskiya ne ba su yadda ba, a watan sun kwashe sun yadda, da ma na ƙarya ne, duk abin da ya taso cikin kafafen yaɗa labaru sun yadda da shi. Wannan kuskure ne babba. Sai kuma ɓangare na uku wanda su ne suka zo ɓangare na tsakiya. Wannan musulunci abin da ya kira a kan shi, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ta haka muka sanya ku al'umma wadda take a tsaka tsakiya, ba ta wuce gona da iri sannan kuma ba ta sakaci. Wannan rashin lafiyar, based on abin da ya bayyana ga likitoci da masana cewa lalle wannan rashin lafiya gaskiya ce, wannan annoba gaskiya ce, saboda tana kashewa, kuma ga yadda yanayinta yake, ga da siffofinta suke, ga kuma yadda ake samun kariya ga wannan rashin lafiya. To shi Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da cewa duka cewa in ba ku sani ba, fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun, ku yi tambayi masana ɓangaren da kuke da tambaya akan shi in ba ku sani ba. Don haka a wannan muna ganin likitoci da wasu waɗanda suka shahara a ɓangarori da dama su ya kamata su gaya mana cewa wannan rashin lafiya ga yadda take, akwai ta ko babu ta. Sun yadda da wannan. Haka kuma sun yadda da cewa lalle duk da cewa mun yadda abubuwan da ake cewa kuma a saka na sa face mask, lalle a saka, a wanke hannu, a sa abin nan sanitizer, kada a yi dandazo a wuri ɗaya, duka sun ɗauki wannan matakai. Kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da cewa in baka da lafiya ka nemi magani. Neman magani ba me ba, ba laifi ba ne. Annabawa sun nemi magani, amma kuma kada ka dogara akan cewa wannan face mask ɗin da ka sa da sanitizer ɗin nan da wanke hannun nan da social distance ɗin nan shi zai kare ka, waton ba za ka iya abin nan ba, abin da zai same ka ba. A'a, musulunci shine ka tsakanin ɗaukar dalili na kariya da kuma dogaro ga Allah. Ba a son kawai ka ce a'a, kai ka dogara ga Allah, baka ɗauka duk wani mataki da aka ce, baka ɗauka wani mataki da aka ce, ba za ka sa face mask ba, ba za ka yi social distance ba, ba za ka wanke hannunka ba, za ka sa sanitizer ba, kai Allah zai kare ka. A'a, Allah bai kare ka saboda ka yi sakaci. Haka yake kamar ka zo tsakiyar titi, ka ce ka zo inda express yake, ka tsaya kan titi, motoci na wucewa, ka ce in Allah ya so mota ta buge ni, za ta buge ni, in Allah bai so ba za ta buge ka ba. Ai wannan ta'addanci ne.
Wannan sakaci ne. Wannan shine ake faɗa, malamai ke kira dai tawakul, sakaci. Ba haka ake ce ma tawakkul ba. Dan shi ne wani da ya zo wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da taguwar shi, raƙumin shi, ya ce, "Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi in ɗaure taguwan nan sannan in bar ma Allah saura, ko kuma dai in ƙyale ta?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ɗaure ta, in ka ɗaure wannan taguwar, saura sai ka bar ma Allah." Don haka jama'a, ka sa face mask inda ya kamata ka saka, ka wanke hannunka in ka taɓa wasu abubuwa, ka sa sanitizer, amma ka sani duka wa'annan Allah ke kariya, Allah shine mai kariya. Kamar da wa'annan suka je nesa, su kuma akwai su kuma wa'ancan suna ganin a'a, duk ƙarya ce, ai duka abin nan conspiracy theory ne, babu komi, ƙarya ne. Bai kamata kai wannan ba. In dai har ka yadda da likita yana iya a auna ka, likita ya ce ma kana da rashin lafiya ta malaria, kana da rashin lafiya ta kaza, ka yadda, to wannan shi ma ya kamata ka yadda da shi. Amma duk wasu abu da suke zagaye na yaudara, na 419, na corruption da ana misali waɗanda da na cikin gida da na waje, ƙasashe na duniya, irin yadda ake ƙoƙarin a tallata wannan corona inda bata kai ba a ce ta kai, da irin kuma nan gida Najeriya da ake zargin suna ƙara namba da mi da sauransu, duk abin da suka yi, kai dai a matsayinka na mai hankali, na mai ilimi, na ɗan adam wanda yake iya abin nan, ka yadda da wannan. Sauran al'amari da ya abin nan sai ka bar musu abinsu. Ko ba haka ba? Abin da ya kamata ka ɗauka. Don haka jama'a, lalle wannan rashin lafiya ko kuma annoba akwai ta kuma gaskiya ne, amma irin yadda wasu ke ƙaryatawa ko irin yadda wasu suke ɗaukan mataki, wani yana ganin cewa ma da ya haɗu mutane, yanzu ka duba ko masallaci wasu har yanzu ba su zuwa. Allah kuma ya gaya mana cikin Alƙur'ani, "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana." Wallahi babu abin da ko da gidanka ka ɓoye saboda gudun corona, wallahi aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kake sai mutuwa ta zo ta abin nan. Mutum dubu nawa suka mutu suka bar suna can ba su hito ba a gidajensu, tsoro ma, ciwon tsoro ya kashe su. Don haka jama'a, ya kamata mu zama masu hankali, kada mu zama wawaye, kada mu zama marasa lura ga wannan, ko rashin yadda ko kuma wuce gona wajen yarda. Sai ka ga mutum ya zama ga irin wannan har ya mai da kanshi wani abu, saboda ko da yaushe kila yana kallon TV ana cewa kaza an mutu wuri kaza, an mutu wuri kaza. Kun gani? Allah yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, "Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazara al-maut faqala lahum Allah mutu thumma ahyahum." Baka ganin waɗanda suka hita daga gidajensu wai don gudun mutuwa, kada su mutu, suka gudu, sai Allah ya ce musu ku mutu, sai Allah ko muta da su. Don haka jama'a, abin da ake so a koda yaushe, in rashin lafiya ta kama ka ta malaria, za ka je ka nemi magani, amma ka san wannan maganin treatment da aka yi ma na malaria ba shi ke warkar da ka, sai Allah ya so. In likita dubu suka taru akan ka ba abin nan. Amma kuma duk da haka ba za ka zauna ka ce kai baka treating din malaria ba, kai a'a, in Allah ya so warkar da kai abin nan, a'a. Ka ɗauki da asbab, dalilai, amma kuma ka sani warkaswa tana da Allah. Don haka jama'a, wannan abubuwa da aka ce mu yi biyayya ga likitoci, ko su likitocin akwai waɗanda su ma sun wuce gona da iri. Kun gane ko? To ko su a dubi masu basira da suka san addini. Dan akwai likitocin da in kana bin ma shawara su, sallah ma ba za ka zo ba. To don haka mu dubi likitoci masu fahimta waɗanda suka san Allah, suke da ilimi, kuma mu ɗauki shawara su yadda ya kamata a yi na ɗaukan mataki. Fatar wannan annoba, ya Allah ka yi mana kariya gare ta, Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mun da zunubanmu, sai mu ci gaba da istighfari ga Allah Maɗaukakin Sarki ga wannan. Saboda mun zo latti, insha Allah, translation na khutuba, insha Allah bayan sallah za mu yi translation, sai a ɗan dakata minti 5, insha Allah sai mu yi translation na khutuban mu da Turanci. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shahe cikin zukata ya gafarta muna. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.